A halin yanzu kuke gani ana ci gaba da wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Arrow da Ƙofar Soro United. Yanzu haka wasa yana ana ɗaya ci 1-0, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ƙofar Soro United take cin Golden Arrow 1 a wasan da ake buga na semi final kofin Ɗangiwa Unity Cup a nan filin FC Balance da ke Jan Bango.
A yanzu haka muna filin FC Balance Zammango, inda ake gudanar da wasan ƙwallon ƙafa na tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Arrow da Ƙofar Soro United, wanda ana cin Ƙofar Soro United suna cin ƙwallo har guda biyu, wanda kuma akwai 'yan matsaloli wanda ake hange kamar an samu, gashi wasan ma ya tsaya. Me za ka iya cewa ko kuma me ka gani ga wannan matsala da aka samu yanzu haka?
Eh, gaskiya wasa ana buga wasa sosai da sosai, wasa kuma yana tafiya daidai. Sai dai matsalar ɗaya ce, ba ɗaya ce zuwa biyu, ka gani. Ƙwallo ci an ci, ci ci ne, ba yadda za a yi. Direct corner ce, babu wanda shi ya taɓa shi. Kowa ya gani ko ba gani ba. Amma bai yiwuwa shi matsalar na daga ƙungiyar da ta sa wannan kofin, ka gani. Ya kamata a ce su dinga tsayawa su tantance cewa wani referee zai busa wasa. Wannan wasa akwai wasa girma girma ne. Akwai wasan da ya girma wani referee, ka gani. Amma sai a kawo referee da bai cancanta ba. Yanzu kaga kamar wannan dole ne a yi, dole ne a abin ga, ka gani. Dole ne a complain ga referee. Referee bai bi. Sai a yi foul can, shi yana nan. Ya za a iya gani? To da zarar referee bai bi ƙwallo, to dole ne sai ya busa blunders. Dole sai ya busa shirme, ba makawa, ko gani.
Ƙofar Soro United, wanda kusan an ɗan samu matsala kaɗan, inda wasan ma yanzu haka ya samu tsayawa. So ɗaya daga cikin masu kallon wasan ne muke so mu ji ra'ayinsu. Me za ka iya cewa game da wannan wasa da ya samu tsaiko, ko ka hangi wata matsala ne?
To, wannan wasa dai, bisa ni lura da ne da natsuwa da ne game da kallon wasa. Na farko dai, Ƙofar Soro da Golden Arrow aje ƙwallo a ƙasa. Illa iyaka dai mistake ɗin da referee ya samu ta daga wannan corner da aka yi. Ya kamata a ce referee ya busa. Lokacin da an yi pushing goalkeeper ɗin, shi sa ƙwallon ta shiga cikin raga. Da ba a samu wannan abin ganin ba, da busa kawai kamata ya tsaye da ƙwallon a sake bugawa. Za a ci gaba da ƙwallon normally. So amma sai ya ba da ƙwallon. Ba da wannan ƙwallon shi ya jawo hayaniyar da mutane suka shigo. Sannan na biyu kuma, su management na Golden Arrow sai suka shigo suke tada rigima, maimakon a ce sun kwantar da ita. Sai zama suke tada rigima. Rashin wannan, da sun kwantar da rigimar, so komi na ya sai a ci gaba da ƙwallon nan normal. Domin ita ƙwallo ta gaji kawai winning. Yau a cika, gobe kai draw, jibi kai winning. Ita ƙwallo haka ta gada. Amma dai sakamakon wannan wasannin zai yi wahala a sake komawa zagaye na biyu.
Yallaɓai, ga shi yanzu rana ta waɗuwa a nan filin FC Balance da aka zo ana buga wasa tsakanin Golden Arrow da Ƙofar Soro United, sai kuma ga shi an samu tsaiko na wasa. Ko me za ka yi tsokaci kan shi, duba da yanda kana kusa da yanda abubuwan suka faru?
So ni kiran da nake yi, ya kamata tumatumai su dinga haƙuri. In an ci ka ƙwallo, ka yi haƙuri, wata rana kai ma za ka ci wani. Kuma na biyu, shawarar da zan ba da ga organization ɗin, zan ba shawara. An samu kuskure ƙwarai mai yawa wanda bai yiwuwa ka tara mutane irin wannan abin arziki wanda za a yi ƙwallo mai kyau, a yi ta lafiya, a tashi lafiya ba tare da hukuma ba. Ya kamata a ce a sanar da hukuma. Ita hukuma ba ce aka in ta zo nan ba za ta ce ba za a yi faɗa ba. A'a, ita hukuma shaida ce, ta zamanto tana wurin. Ko me za a yi, hukuma na nan, to za ka ga ko da za a yi shi za a samu sauƙin yin shi. Kuma ina kira ga players ɗin su ma su ringa haƙuri. Daga player wani abin ke sa supporter ya zo ya protesting wani abu. Referee ya ba da goal, player ya yi protesting, protesting mai yawa, so zai sa fans ɗin shi su shigo da kuma su coaches ɗin. Kowa ya zama mai haƙuri. Wannan ƙwallo ita ce abin da ake yi nan garin wanda muke jin daɗi. Ana buga ƙwallo, muna da young talent wanda muke sa ran za su je gaba su buga. Wani ya je team B, wani ya je team. Duka daga Ƙofar Soro har Golden Arrow suna da timatimai, suna da 'yan ƙwallo masu kyau. Saboda haka ya kamata a ce an tsaya an yi haƙuri, duka mu dinga haƙuri. Ba Golden Arrow ba da Ƙofar Soro, duka timatiman mu, mu dinga yin haƙuri da in an ci ka, an ci ka. Shi kuma ta ɓangaren referee, ina kira ga alƙalan wasan nan da su dinga yin haƙuri, su dinga yin abu na kirki, su riƙa haƙuri. In an harassing ɗinka, sai ka cool mind ɗin player, ka kira shi, ka yi mashi magana mai kyau wadda zai fahimta, ba saurin ma ɗaukar wani matakin ba. Ko jan kati wani lokaci a riƙa ɗan sassaftawa haka, sai ka ga ana ɗan samu a
Ga dukkan alamu gaskiya wannan wasa ya tashi, duba da yanayin yadda mutane suke ta fita ma daga filin. So.
To gaskiya an samu matsaloli babba a wasan da aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Arrow da su Ƙofar Soro United. Gaskiya alamun ma dai kawai ya nuna cewa su 'yan ƙungiyar Golden Arrow suna cikin fili, amma 'yan Ƙofar Soro United yanzu haka sun riga sun tafi, don ba a maga players ɗin ba. Su kuma ana tunanin ba dai sai da za a ƙare ba, dole sai an zauna a ga mi ita ƙungiyar gasar da ta sa kofin ta jiya za su ƙare kan game da shi wannan wasa da aka buga.